Rashin So babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Motsin su kawai ake hangowa mammatse boob ɗinta yake ya dinga yi yana cika hannunsa bibbiyu cikin sha'awa, ita kuma sai ƙara maƙalewa take yi a jikinsa tana ƙara banƙaro masa boob ɗinta tana nishi daɗi. Yamutse juna suka yi cikin salo da ƙwarewa akan harkar. Ya dinga ruɗa ta yayi yana yin salonsa tare da rikita mata lissafi, ita kuma sai kukan kisa take yi masa da wani irin ƙara narkewa. Sun jima suna musanyar juna, sun jima suna yamutsa junansu, sannan Yaya Bashir ya ware mata ƙafafunta ya cilla ƙwallonsa a cikin raga. Naja'atu tana ƙulla kayayyakin miya wanda take siyarwa. Rufaida tana zaune kusa da ita tana taya ta. Suhail kuwa ya zagaye filin ɗaki da gudu yana ƙiriniya, sai ga shigowar Yaya Bashir kai tsaye cikin ɗakinta babu ko sallama. Hasina tana biye da bayansa. Jin motsin shigowarsu ya sa ta ɗaga idanunta da sauri, idanunta suka faɗa cikin nasu. Cikin zulumi da fargaba tace, "Lafiya baban Suhail kuka shigo min cikin ɗaki kai tsaye?" Bashir yayi mata wani irin mugun kallo mai ɗauke da tsana da rashin son ta ya ce, "Dama kina da ɗaki a cikin gidan nan?" Hasina tayi caraf tace, "Gaya mata dai farin ciki na," tace tana bankwana da Naja'atu hara. Yadda suka haɗa mata kai yasa gabanta Naja'atu ya faɗi ras, zuciyarta ta girgiza, hankalinta ya ɗunguma sosai. Zuciyarta ta nasa mata ba alheri ba ne ya kawo su cikin ɗakinta ba. Cikin ƙarfin hali tace, "Baban Suhail, na ji bani da ɗaki a cikin gidan nan, to meye na yi kuma? Saboda na san ni bana rabo da laifi." Bashir ya ce, "Baki ma san laifin ki ba kenan?" "Gaskiya ban sani ba. Me Hasina ta yi miki kawai da zaki aiki ƴarki shine zaki ce zata bata zuwa ki dinga zaginta kawai don min son zuciya da rainin hankali da raini irin naki?" Mamaki da takaici ne ya bayyana a fuskarta tare da baƙin ciki. A gaskiya ta tsarawa Hasina wurin iya tsarawa ƙarya da makirci haka. Ɓoye damuwarta tayi tace, "Hasina ce ta gaya maka na zage ta?" "Ita ta gaya min, na san kuma ba za ta yi min ƙarya ba." Naja'atu ta yi murmushin takaici ta kalli gefen Hasina tace kai tsaye tace tana yamutsa fuska kamar ta ga kashi tace, "Ke amarya, ke ce kika gaya wa mijinki na zage ki? Yaushe na zage ki akan zaki aiki Rufaida?" Hasina ta yi mata kallon wulaƙanci tace, "Bana son rainin wayo, ni zaki tambaya lokacin da kika zage ni saboda kina mahaukaciya baƙar maƙira?" Bashir ya hasala ya ce, "Ƙyale ni da ita baby na. Naja'atu, a yau zaki ga kin zagi matata, sai na nuna miki ke ƙaramar ƴar shegiya ce." Naja'atu ta girgiza kanta tace, "Ka fi kowa sanin ni ba shegiya bace, Bashir." Hasina ta dube sa tace, "Mijina, kana ji fa tana zagin ka." Rufaida da ke zaune kusa da mahaifiyarta har ta fara hawayen tausayin kansu saboda ganin yadda lokaci guda abbansu da kishiyar ummansu suka tara wa ummarsu, kuma ko kula da su Rufaida ba su yi ba. "Ni ne ni kika zaga, Naja'atu? Lalle baki da mutunci, dama ke ba ɗiyar mutanen ƙwarai bace ba." Ƙala Naja'atu bata sake cewa ba saboda abin ya fi ƙarfinta tunaninta da zuciyarta. Tagumi tayi tana kallon ikon Rabbi. Ganin tayi shiru yasa suka dinga zaginta da iyayenta sai abin da suka mance a bakin su. Ita dai sauraron su kawai take har suka gaji suka yi shiru. Yaya Bashir ya kalli gefenta ya ga Naja'atu zaune, ya ga Rufaida zaune tana hawaye. Daka mata wani rikitacciyar tsawa yayi ya ce, "Ke don uwarki zo nan." Naja'atu tace, "Me za ta yi maka? Ki rufa mani baki, babu ruwanki da ruwana saboda ƴata ce. To idan kin isa ki hana ta zuwa wurina." Bashir ya sake daka wa Rufaida tsawa. Ai kuwa cikin firgita da tsananin tsoro ta iso gaban mahaifinta ta gurfana a ƙasa, jikinta sai ɓari yake yi. Can ya buɗe baki ya ce.
Ke saboda baki da tarbiyya har matata tace zata kira ki ta aike ki kice baki zuwa. Rufaida duk ta gama ruɗewa akan yanayin yadda mahaifinta ke yi mata ɗaga mata murya, tana rawa tace, "Ni Abba bata aike ni ba." Cikin hargowa da ƙarfi ya ce, "Matar tawa zata miki ƙarya ne?" Girgiza kanta tayi alamar a'a, alamar eh, eh mana. Ai kuwa idanun Bashir suka rufe, kunnuwansa suka toshe, bai yi wata wata ba ya kwashe ta da wani gigitaccen maruka har guda biyu, wadda a sanadiyyar haka sai da ta ga taurari, ta saki wata gigitacciyar ƙara da ƙuwa ta faɗi ƙasa gib kaji kanta ya bugi simintin da ke cikin ɗakin. Hakan ne ya ba su damar shi da Hasina suka nufe ta da matsananciyar duka ko ina a jikinta kamar rayuwarta suke nema. Naja'atu tana ganin suna neman kashe mata ƴa tayi kukan kura ta faɗa cikinsu, ta shiga tsakiyarsu tayi ta rungume ɗiyarta tana hawaye. Duk bugun da suka yi sai da ya sauka a jikinta. Duk da sun ga uwar ce hakan bai sa su daina dukan ba, sai da suka gaji suna haƙi da nishin gajiya sannan suka ja suka tsaya turus suna kallon jikin Naja'atu da Rufaida, wanda a sanadiyyar dukan da suka yi jajir da canza kala tsat. Tausayi sosai Bashir ya kame ya maƙale hannun Hasina cikin nasa ya ce, "Gobe ma ki sake zagin matata ki gani, abin da zai miki sai yafi wannan muni a rayuwa." Naja'atu kuwa ta ɗaga idanu ta kalle su bata yi ko ɗaga idanunsu ta kalle su bata yi ba su ji daɗi. Cikin zafi da raɗaɗin dukan da suka yi wa Rufaida tace, "Ba komai, duk abin da ka yi ka ci gaba, Allah yana ganin ka, kuma dukan da kuka yi wa Rufaida ba da wani laifi ba sai Allah ya isar mata domin bata yafe ba. Ai Allah isasshe ne tunda ya ƙaddara uwarki da ubanki suka haife ki. Jahilar banza wadda bata san ciwon kanta ba, shi yasa baki da farin jini ga mijinki." Bashir ya toshi bakin Hasina ya ce, "Share banza yarin ba share banza baby na, muje ɗaki mu kwanta." Kwanto masa jiki Hasina tayi tana wani maƙale masa a jiki, cikin yanga tace, "Okay, muje in baka daɗi ka sha sai ka ƙoshi mijina." "Allah kuwa baby na?" Da gaske nake faɗa, da gaske nake farin ciki na." Tattara hannuwan rigansa yayi ya sunkuce ta, sai ƙyalƙyalewar dariya suke suna murna, yayin da suka bar Naja'atu zaune da Rufaida suna rusar uban kuka mai ƙunshe da baƙin ciki da takaicin rayuwa. Shashshakar kukan Rufaida kawai kake ji yana tashi. A lokacin ne Naja'atu ta jawo ta ta rungume ta tare da bubbuga mata bayanta alamar lallashinta. Yayin da a yinin ranar sun kasance a cikin tsananin ɓacin rai da tsantsar damuwa ƙunshe suke a cikin ɗaki akan tsananin baƙin ciki. Da rana Naja'atu tana surfen hatsin kunu a cikin turmi. Bayan ta gama ta wanke hatsin tare da jiƙa shi cikin roba, zata shiga cikin ɗakinta kenan ta ji muryar yayanta Hamid yana sallama. Jikinta yana mazari akan murna da tsantsar farin ciki ta juyo ta amsa mishi, murmushi ƙunshe a fuskarta. Ya shigowa yayi har cikin ɗaki riƙe da babbar leda a hannunsa. Yana isowa wurinta ta gaida shi, fuskarta a sake ya amsa mata. Jagora ta yi mashi har cikin falo suka zazzauna saman kujera, yayin da Naja'atu ta miƙe ta ɗebo masa ruwa a kofi masu sanyi. Sai da ya sha ruwan sannan yayi ajiyar zuciya. Ita ce ta fara ce masa, "Yaya, ya su Hanna da Anty Bilkisu? Ina fatan duk suna cikin ƙoshin lafiya." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Lafiyansu ƙalau, suna ma gaida ki." Ina amsawa. Ya Hamid ya kalle ta cikin ƙauna da tausayi ya ce, "Ya mai gidan naki? Fatar baya takura miki. Ga wannan kayayyakin sawa ne, ki yi amfani da su." Leda ɗaya, leda da na shigo da ita ya nuna mata. Wani abu ta haɗiya muƙut a zuciyarta mai cike da ɗaci yanayi damuwa ta ce, "Ya rage takura min yaya." Ya Hamid ya girgiza kai. Saka hannu yayi cikin aljihunsa ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa mata ya ce, "Ga wannan, ki samu sana'ar ki, kin ji ƙanwata?"
Na san ba kya jin daɗi da zaman a gidan nan, a gidan Bashir, amma ki yi haƙuri, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, komai yayi farko yana da ƙarshe da yardar Allah. Ƙwalla zallan takaici ne ya zubo a fuskarta, ta saka hannu ta share tace, "Nagode, insha Allahu zan ci gaba da haƙuri duk wulaƙancin da yake mini." Haka nake son in ji ki ɗauki duk abin da yake faruwa da ke ƙaddara ce, tabbas wata rana zaki tsinci kanki cikin rayuwar farin ciki, domin a duniya babu abin da yake dawwama wa farin ciki ko baƙin ciki, kowanne daga cikinsu zaki iya riskar kanta a cikinsu. Murmushi da bai kai zuci ba tayi tace, "Maganar ka gaskiya ne, gaskiya ce yaya, ai ni na yarda da ƙaddara ta wallahi babu komai, komai zai yayi zafi maganin sa Allah, sannan haka duniya take tun da fil azal. Ni zan wuce gida Naja'atu, Allah ya fitar da ke daga cikin yanayin damuwa da juriyar da zuciyarki daga cikin baƙin ciki zuwa farin ciki sosai, kuma duk da biyayyarki da sha duk mai bin ki da sharri Allah Ubangiji ya mayar masa da sharrinsa saman wuyansa. Amin yaya Hamid. Ka miƙa saƙon gaisuwa na ga su Anna, za su ji da yardar Allah." Fitowa yayi daga cikin bedroom ɗin, ita ma ta bi bayansa domin ta yi masa rakiya. Suna isa bakin ƙofar gidan ya Hamid ya tsaya ya dube ta ya ce, "Ko akwai abin da kike buƙata ƙanwata?" Naja'atu ta langwaɓe kanta ta maraice fuska kamar za ta yi kuka, cikin shagwaɓa ta ce, "Komai kana iya ƙoƙarin ka wurin yi min yayana. A duniya ban da iyayena bani da kamar ka, saboda yadda kake tausayina da kulawa da ni duk ina tun ina ƙanƙanuwa har zuwa girma ta. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka min kai ɗan uwana." Haƙiƙa ya Hamid ya ji daɗin addu'ar da Naja'atu ta yi masa har cikin zuciyarta da ɓargon jikinsa. Murmushi yake ƙayatattar fuskarsa, yayi tsantsar farin ciki da shimfiɗa a fuskarsa ya ce, "Na ji daɗin addu'ar ki gare ni ƙanwata, kar ki damu, muddin ina raye ba ke babu ƙunci a wannan duniya." Hawayen tausayin kanta ne ya zubo mata a fuskarta tace, "Ina alfahari da kasancewarka yayana ya Hamid, saboda kana ƙoƙari wurin jajircewa domin ganin kwantar mini da hankali da bani da gudumawa a rayuwata." Yaya Hamid ya sa hannu ya share mata hawaye cikin matuƙar tausayi da ƙauna ya ce, "Ki daina kuka Naja'atu, domin bana son ganin hawayenki a rayuwa. Tabbas da ba domin kashe aure baya da kyau ba, da na ce ki kashe aurenki saboda ki fita daga cikin uƙuba da ƙangin rayuwa, amma ki ƙara haƙuri da juriya, saboda komai da kike gani sai kayi haƙuri kake cimma nasara." "Na san da haka ya Hamid, dama a rayuwa ta gaji haka," cewar Naja'atu. "Zan wuce gida, Allah Ubangiji ya sada fuskokinmu da alkhairi." "Amin yaya Hamid." Zai wuce kenan sai ga Bashir ya faka mashin ɗinsa a bakin ƙofar gidansa. Ganinsa ne ya sa ya Hamid ya dakata saboda su gaisa. Ya Bashir yana ganin Naja'atu da Hamid ya tsaya ya ɓata fuska ya shafa toka. Isowarsa wurinsu ya yi fuskarsa nan take fuskarsa a murtuƙe kamar ya ga maƙiyansa. Yana ƙarasowa ya Hamid ya bashi hannu suka yi musabaha. A daƙile yake kallon gefen Naja'atu. Ya Hamid ya yi kamar bai ga canjin yanayin fuskarsa ba ya ce, "Teacher, ya ɗalibai?" Ciki ciki ya amsa masa kamar baya so ya ce, "Alhamdulillahi, masha Allah, Ubangiji ya ƙara taimakawa." "Amin amin. Ni zan wuce gida Bashir." To yayi, ka gaida su Baffa, sai mun zo gaishe su. "Okay, za su je." Suna kallo ya Hamid har ya ɓace wa ganin su. Ya shiga suka yi cikin gida. Suna isowa tsakiyar gida ya Bashir ya kalli Naja'atu ya ce, "Ke tsaya bara, tsaya bari wani sauri." Naja'atu ta tsaya wuri ɗaya. Isowa yayi wurinta yayi gab gab suna jin numfashin juna. Yayi sama da ƙasa ya ce, "Uban waye ya baki izinin leƙawa waje?" "Yayana na yi wa rakiya," ta faɗa ba tare da ta waiwayo shi ba. "Da kyau, wato na fahimci duk abin da baya da kyau shi kike ƙoƙarin yi ko Naja'atu? A yau zaki san ke ƙaramar 'yar iska ce wallahi." "Ka daina kirana da 'yar iska saboda wannan sunan bai dace da ni ba. Zan iya kiranki da abin da yafi 'yar iska ma. Kai dai ake ji." A harzuƙe Bashir yayi Ya zare bel ɗin da ke ƙugunsa. Yana gama zarewa ya sa ƙafa ya shure Naja'atu ta faɗi ƙasa dim. Ya dinga watsa mata bel ɗin yayi a jikinta ta ko'ina, zafi da raɗaɗi, duka ne ya ziyarci sassan jikinta da magudanar kukanta. Kuka ta dinga yi sosai tana ƙuguwa saboda dukan da yake yi mata kamar ya samu jaka. Baƙin rai baƙin fama. Shure-shure ta dinga yi, shure-shure da birgima ta dinga yi a ƙasa. Duk da kukan da take yi bai saka zuciyar Yaya Bashir ya ji tausayinta ba. Da ya ga ta dame sa da kuka ya mare mata baki fes fes, bakin ya fashe da jini. Ci gaba yayi da dukanta yayi sai da ya ga ta galabaita, numfashinta yana fita, numfashinta yana batun ɗaukewa a jikinta, sannan yayi jikinta ya ruɗuɗu akan kwanciyar bulala. Hakan yasa ya ƙyale ta. Cikin kakkausar murya ya ce, "Wato ke baki da ɗabi'a sai na leƙen maza mutane ko? To in sake ganin ki kina leƙe-leƙe a cikin gida kuma ki tashi ki kwashe kayanki ki bar mini gidana na ga magana." Yana gama maganarsa ya ja ƙafarsa